Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun tike ne a cikin bayanai da muka yi na wato hukunce-hukuncen sujada qabli da kuma sujada ba'adi, insha Allahu ta'ala. Karatunmu na yau, insha Allah, zai ɗaura ne akan fage na sujada qabli da kuma sujada ba'adi, insha Allah. Malai yake cewa: wa man zakara salatan fi salatin fasadat hadhihi salah. Duk mutumin da ya tuna sallah a cikin sallah, to wannan sallar ta ɓaci. Yana nufin da ka ce Allahu Akbar, kana cikin yin sallar la'asar, sai ka tuna cewa azahar fa baka yi ba, to automatic wanda ka ce Allahu Akbar yanzu la'asar ta riga ta ɓaci. An gane? Abin da ake buƙata a wajenka, za ka yi warware wannan sallan, ka yi sabuwar iƙama, ka sa niyyar za ka yi sallan azahar. Idan ka yi sallar azahar ɗin, sai kuma ka zo ka yi sallan ka na azahar ta yanzu. Wa man dhahika fi salati, duk mutumin da ya dariya a cikin sallah, a'adaha, zai na mai da sallar. Har abada ana bin ka wannan sallar nan idan ka yi dariya, saboda mun faɗi matsalar wanda yake ƙyalƙyale dariya a cikin sallah. Ba mai dariya a cikin sallah face mutumin da yake da wauta, wanda baya tsoron Allah, sannan wanda bai san me yake yi ba. Walam yu'idil wudu'a, amma ba zai nanata alwala ba. Kun ga ashe dariya baya ɓata alwala, sai dai yakan ɓata sallah. Wa in kana ma'a imamin, idan har ya kasance tare da imam ne sai ya ƙyalƙyale wannan dariyar nan, tamada, zai zarce da sallarsa. An gane? Amma wa a'ada, sai ya mai da wannan sallar nan, saboda dole za a sanya mishi hukunci mai tsanani, saboda shi ma wasa da al'amarin Allah da ya yi. Amma malam ya ce, wala shay'a alaihi fit tabassum, babu komai ga mutum zai iya yin murmushi a cikin sallah. Wan nafkhu fi salati kal kalami, duk mutumin da ya busa a cikin sallah, to fa tamkar yayi magana ne. An gane? Yin busa a cikin sallah zai sa mutum ya sujjada ba'da salam, saboda uf da kai, wani uf ɗin na alif da fa ne, tunda yana rubutuwa, to tamkar kalma ne, don haka zaka sujjada ba'da salam. Wal amidu lizalika, amma duk mutum da yake yin busa a cikin sallarsa da gangan, na'am, mufsidu li salatihi, zai ɓata sallarsa. Tamkar mutumin da ya mai da yayi kalma ne da gangan, kamar mutumin da yayi magana ne da gangan, shi ma wato yana ɓata sallar mashi. Ai idan kun kula, duk lokacin da muka zo wa man takallama sahiyan muke cewa duk mutumin da yayi magana a cikin sallah yana mai mantuwa. Amma mutumin da yayi magana a cikin sallah yana mai ganganci, to fa automatic ba shi da wannan sallar nan. Sai malam ya ce, wa man akhta alqiblata, duk mutumin da ya wato kaucewa alqibla yana mai rashin sani, to a'ada fil waqti, zai nanata wannan sallar nan a yalwan lokaci. Idan akwai sauran lokaci, za ka yi wannan sallar nan. Idan kuma babu, shikenan sallar ka yayi. Ka'ida shine fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, shine me, walillahi al-mashriq wal maghrib. Saboda akwai hadisi da aka rawaito daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai fa mun tafi, mun yi tafiya, mun yi bulaguro. A yayin da muka yi bulaguro, sai alƙibla ya kauce mana, sai muka yi sallah a saɓe. Wannan yana ganin nan ne alƙibla, wannan yana ganin nan ne. Da muka yi sallah, sai aka zo aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Sannan kuma Jabir yake cewa falam ya'murna bil i'adati, bai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce mu da mu nanata sallah ba. Don haka ashe kun ga duk mutumin da ya kauce wa alƙibla, dan wato duk mutumin da ya kauce alƙibla, sallar sa na nan, sai dai abin da ake so a gare sa, zai nanata sallar idan akwai yalwar lokaci. In babu lokaci kuma, shikenan, babu komai. Sai malam ya ce, wa man salla bi saubin najisin, duk mutumin da ya yi sallah da tufar da akwai najasa a kanta, a jikinta, aw ala makanin najasin, ko kuma ya yi sallah a inda akwai najasa, menene hukunci wa'annan mutane? Wa kazalika, haka nan mutumin da man tawadda'a bima'in, yayi alwala da ruwa, bi najisin mukhtalifin fi najasatihi, da ruwan da yake cakuɗe da najasa. Ruwan mai kyau ne, amma wani ɗan najasa ya zo ya faɗa cikinsa. Hukuncin mutum uku za mu karanta yanzu: mutumin da ya sallah kayarsa akwai najasa, da kuma mutumin da ya yi sallah wajen akwai najasa, sannan da mutumin da ya yi alwala da ruwan da najasa ya taɓa. Wa'annan mutane guda ukun gabaki ɗaya hukunci su me? A'ada fil waqti, za su nanata sallah idan akwai yalwan lokaci. Idan babu lokaci kuma sallar su yana nan.
An gane? Da kai sallah kayanka akwai, ba wai kai ɗin ne kake da a kayan naka akwai najasa, sallar ka akwai, sai dai idan akwai lokaci zaka ƙara. Haka nan inda ka tsaya kai sallah najasa ne, in akwai lokaci zaka ƙara sallah, in babu sallar ka yayi. Sannan da ruwan da kai amfani da shi idan akwai najasa shi ma haka. Sai malam yake cewa wa amma man tawadda'a bima'in qad taghayyara launuhu aw ta'muhu aw rahihu a'ada salatahu abada wa wudu'a. Amma duk mutumin da yayi alwala da ruwan da kalonsa ya canza ko ɗanɗanonsa ya canza ko kuma ƙanshinsa ya canza, zai nanata wannan sallar nan, sannan zai ƙara yin sabuwar alwala da ruwa mai kyau. Wannan shine karatu. Ana bin ka wannan sallar nan har abada saboda ka yi amfani da ruwan da yake bai halatta ba ka yi alwala da shi, kamar da muka karanta a farko farkon littafin Risala insha Allah. Sai mala ya ce wa rukhisa fil jam'i bainal maghrib wal isha'i lailatal matar. Amma an yi sauƙi, mutane za su iya haɗa jam'i tsakanin jam'in sallar mangariba da kuma sallar isha'i, amma lailatul matar, a yayin damina. An gane? Dare ne yayi sai ruwa, ana ta ruwa, ruwa bai tsaya ba, to za a yi amfani da wannan damar a haɗa sallar mangariba da kuma sallar isha'i saboda mai sauwaƙa wa mutane. Dama shi addini a koda yaushe sauƙi yake koyarwa. Amma yaya za a yi sa? Za mu yi magana kai. Sai ya ce wa kazalika fi tinin, hakanan idan akwai garin akwai caɓi da yawa, sannan wa zulma, idan akwai duhu sosai, wannan shi ma za a haɗa jam'i. Yaya za a yi wannan jam'in nan? Malam ya ce yu'azzanu lil maghribi awwalul waqti kharij al masjid, za a kira sallar mangariba a farkon lokaci a wajen masallaci. Kun ga ashe ba a kiran sallah a cikin masallaci, a wajen masallaci ake kiran sallah. Idan kuka kira sallar mangariba a wajen masallaci, to summa yu'akhkharu qalila, sai a dan jinkirta kaɗan, ba da zarar lokacin za a yi sallah ba, za a dan jinkirta kaɗan, ba kamar yadda mutane suke ba, ba haka ba sunna ya faɗa. Za a dan jinkirta kaɗan. Fi qawli Malik, a zancen Imamu Malik. An gane? Summa, sannan kuma yuqimu fi dakhil masjid, sai a yi sallar mangariba a cikin masallaci. Wa yusalliha, sai a sallaci sallar mangariba. Bayan an yi sallama daga sallar mangariba, summa yu'adhdhanu al-isha, sannan kuma sai a ƙara yin kiran sallah na lokacin sallar isha'i fi dakhilil masjid, amma shi ɗin a cikin masallaci. An gane? To ba tare da an ɗaga murya ba, kaɗan za a kira. Ai ba wai kana kiran sallah ne don wasu su zo ba, a already kuɗin kuna nan. To don haka za a kira ne a cikin masallacin, sannan kuma a hankali. Wa yuqimu, sannan sai a tsayar da sallah. Summa yusalliha, daga nan sai a sallace ta. Summa yansarifuna, sannan kuma shikenan sai kowa ya gaba. Amma wa alayhim isfarun qabla maghib shafaq, lalle fa a gare su dole za su dan jira wannan maghib shafaq din sai ya faru kafin su yi sallar isha'i. Dama za a ɗan jira ɗin da aka faɗa, wannan jajen nan sai sun tabbatar cewa ya ɓata kafin sai su kuma su tayar da, wato kafin su idar da sallar lishayi. Ina fatan an fahimci karatu. Sannan mala yake cewa wal jam'u bi arafata bayna zuhri wal asr inda zawali sunna kuma wajib. Yake cewa yin jam'i ga mahajjata a sallar wato azhar da kuma sallar la'asar a ranar Arafa inda zawal, a daidai lokacin da ya rana ya zawali, sunna, wannan sunna ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata hakan. An gane? Ya haɗa sallar jam'i tsakanin la'asar da azhar ranar Arafa a daidai lokacin da rana ya zawali, bi adhanin, tare da kiran sallah, wa iqama, da kuma iqama, likulli salatin, ga kowace sallah. Wa kazalika fi jam'il maghrib wal isha'i bil Muzdalifa, hakanan haɗa sallar jam'i tsakanin mangariba da kuma isha'i a daren Muzdalifa, iza wasala ilai, a yayin da mutane suka wato sadu suka tafi wannan Muzdalifa, nan ma za a iya haɗu a yi jam'i. Kun ga ashe shari'a ya sawwaƙa mana za mu yi mu haɗa jam'i a zamanin damina, idan ana ruwan sama za ku iya ku haɗa sallar mangariba da isha'i. Sannan kuma a zamanin da akwai caɓi sosai, shi ma za a haɗa tsakanin sallar mangariba da isha'i. Sannan a zamanin hajji ga mahajjata za su haɗa tsakanin azahar da la'asar. Sannan a daren Muzdalifa za su haɗa tsakanin mangariba da kuma isha'i. Akwai wasu ma insha Allah za mu kawo su a karatunmu na gaba.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.